Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan gaba a kafar taku mai farin jini ta GTR Hausa, wanda a daidai wannan lokaci muna mai sanar muku cewa in Allah yarda wannan kafa za ta dinga kawo muku tattaunawa ta musamman tare da ɗaya daga cikin abokan marigayi Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban Najeriya wanda ya jagoranci ƙasar a lokacin mulkin soja, haka zalika ya jagoranci ƙasar a lokacin mulkin farar hula kenan har karo biyu, wanda kuma ba kowa za mu yi wannan tattaunawa da shi ba illa shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, wato Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, wanda za mu dinga tsakuro muku tattaunawar muna kawo muku domin i zama al'umma ta amfana a kowane mataki, la'akari da akwai tarin darussa dangane da rayuwar wannan bawan Allah, wanda babu shakka ya taka rawar gani wajen kawo abubuwa da dama, musamman harkokin ci gaba a arewacin Najeriya da ma tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Amma kafin mu gusa yanzu, ga ɗanɗano jiran rabo dangane da abin da ya shafi wani yanki na tattaunawar da muka yi da shi Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu.
A wannan lokacin shauƙin Buhari a kaina irin nuna duniya, sai da ƙarshe dai bacin gayyace ni yau, in gayyace ni gobe, in je nan same shi, mu je can mu haɗu a Daura, mu haɗu a Kaduna, mu haɗu a ina ne, mu haɗu a ina ne, ya zo nan Kano, mu haɗu a ina ne. Ƙarshe sai ya nuna mun cewa ai duk irin gaganiyar da na yi ina tsare duk a kunnensa. Ana nan ana nan, katsam sai Buhari ya gayyace ni Kaduna. Ya gaya min ice gashi Sani Abacha ya neme shi da izo yi masa PTF. Ya ce menene shawarata, me na gani? Ya ce masa to ni general, idan ta tawa ce kada ka karɓa. Ya ce saboda me? Na ce kai ka faɗa min ni da kai cewa da baban gida da Sani Abacha su suka maka juyin mulki, suka tsare ka wata 40. Yanzu kuma a cikinsu wani zai ce zai dafa ka idan da kake masa aiki, waye shi ne faɗaɗan maganganu masu nauyi. Na ce in sun yadda su ba su da amana da kake da ita, amma suka yi maka wancan kuma suka gane suka yi nadama, to su dawo da kai mulkin mana. Amma in ka ga ka wannan ruwanka. Da muka rabu yan satuttuka ƙarshe sai an ce ya karɓa. Tunda ya karɓa sai na daina sauran wayarsa, ko ya bugo ba zan karɓa, ko ni ba zan buga masa. Abu ya nisa har ya gane cewa dai na yi fushi, tunda ya san ga abin da muka rabu.
To masu kallon mu, ku biyo mu a safiyar gobe in Allah da za ku ga farkon wannan tattaunawa, kana mu ci gaba da sanyo muku ita a kowace ranar Talata har zuwa ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da shi mai tsayi, wanda muna fatan a ɗauki darussan da ke ciki ta yadda zai zama al'umma a kowane mataki sun yi amfani da darussan domin ya zama rayuwarsu ta daɗa inganta yadda ya kamata.